Babbar fada mai albarka, wannan fada ta mai garin Kakuro, wanda muke haɗuwa a irin wannan lokaci muna tattaunawa da junanmu a cikin lamarin ƙaunar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wa kuma lokaci ya ɗan ja sosai, kuma kamar yadda na ga wasu ma suna ba da azaru saboda dare ya ja. Muna duba gwargwadon abin da ya sauwaƙa daga cikin littafin kisar rayuwar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Shi dai annabi sallallahu alaihi wasallama haske ne na Allah, wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce Allahu nuru samawati wal ardi wa nuru kamishkatin fiha misbah al-misbahu fi zujaja al-zujajatu ka'annaha kawkabun durri يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية وكان زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نورا على نور يهدي الله النور لمن يشاء. Wato wannan aya a takaicen fassarar ta Allah shine hasken sammai da ƙasai, ma'ana asalin hasken Allah da Allah tabaraka ta'ala ya ƙage hasken manzon Allah daga haskensa, sai ya bayyana manzon Allah yake cewa qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Hakika haske ya zo muku daga Allah da kuma littafi mai bayyanawa. Hasken nan shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani shi Ibrahim yana cewa wa awwalu khalqillahi nuru Muhammadin wa halla li aslamin ladina qad salamu. Farkon halittar Allah hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma wannan haske ya sassauka a cikin rafanni waɗanda sun sallama wa Allah. Imamul Busiri yana cewa da manzon Allah a baiti lam tazal fi rama'il kauni tuqtaru laka al-ummahat wal aba'u ma min fatratu min ar-rusuli illa bashara qawmaha bika al-anbiya'u. Baka huce ba ya Rasulullah a cikin muryoyin kasantattu ana zaɓa ma ɗan kakan iyaye mata da ɗan kakan iyaye maza. Wani baiti na Shehu Ibrahim Allah ya ƙara yadda gare shi yana cewa da manzon Allah laqad abada mawla wa ma thamma abidu siwahu fa min anwarihi al-arsh wal falak. Hakika manzon Allah ya bauta wa Allah tun ga wannan yanayin da babu mai bauta sai shi manzon Allah ɗin. Wa minhu siwahu wal wato daga gare su ne wato al'arshi aka halicci al'arshi da falaku. Shine laqad abada maula kuma sama abin suwahu fa min anwarihi, daga hasaken manzon Allah ne al'arshi take da falaku suke. Allah ya halicci sammai da ƙasai da mutane da aljanu komai ta hasken manzon Allah. Har dai Allah tabaraka wa ta'ala ya so ya halicci annabi Adamu, sai ya girmama annabi Adamu domin ya halicci annabi Adamu da kudurarsa, kuma ya kusa ma annabi Adamu rai, ya aje hasken manzon Allah a ƙafan annabi Adamu. Sai mala'iku suka tsaya sahu-sahu suna kallon hasken nan na sayyidina Rasulullah. Annabi Adamu yake cewa ya Ubangiji, me ke ga mala'ikun nan suka tsaya baya na sahu-sahu? Sai Allah ya ce da annabi Adamu suna kallo ne zuwa hasken annabi Muhammad wanda zan da shi daga ɗaukar kai, kuma shi ne annabin ƙarshen zamani. Annabi Adamu ya ce ya Ubangiji, ina so a samu wannan haske a inda zan rinka ganin mala'iku suna gaba da gaba da ni. Allah tabaraka wa ta'ala ya ciro wannan haske na sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ya sanya shi a goshin annabi Adamu. Mala'iku suna kallon annabi Adamu, shi ma yana kallon su. Annabi Adamu ya sake roƙon alfarma cewa ya Ubangiji, akwai a samun wannan hasken a gaɓar da zan dinga ganin wannan haske. Allah ya ciro hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya shi a ɗan yatsa manoni. Idan annabi Adam yana tasbihi, wannan ɗan yatsa shi ma yana tasbihi. Shi yasa aka sanya Wa wannan ɗan yatsa suna da ɗan yatsa abin yi wa tasbiri. To annabi Adam ya sake roƙon Ubangiji cewa ya Ubangiji, akwai ragowar wasu hasaken bayan wannan haske? Allah ya ce akwai ragowar hasaken sahabban wannan annabi, su ne al-khulafa'ul arba'a, sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Uthman da Sayyidina Ali. Annabi Adam ya roƙa sa masa ragowar waɗannan hasake a cikin ragowar ɗan yatsu, aka sanya hasken sayyidina Abubakar a ɗan yatsa na tsakiya, hasken sayyidina Umaru a ɗan yatsa na kusa da ɗan ƙoro, hasken Sayyidina Usmanu a ɗan yatsa ɗan ƙoro, aka sanya hasken Sayyidina Aliyu a babban ɗan yatsa. Wani Shehul Islam ya yi salatul Fatiha daidai wannan wuri. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Haka dai Allah ya kare hasken manzon Allah tun daga lokacin Annabi Adamu. Wani Shehu Islam yana cewa tatawwara fil atwari fi kulli haykalin wa ta badalin nasi arwan muqaddasa. Manzon Allah ya yi tatawuri, wato daga wannan annabi ya koma wannan annabi, daga wannan zato ya koma wannan zato, daga wannan Annabi Adamu manzon Allah ya zo canzan annabi Shisu, manzon Allah ya zo canzan annabi Idrisu, manzon Allah ya zo canzan annabi Nuhu, manzon Allah ya zo canzan Annabi Ibrahim, manzon Allah ya zo canzan Annabi Salihu, har zuwa dukkan annabi Isma'ila. Shi sa wata rana Abbasu ɗan Abdul Muttalib, babba ne na manzon Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo daga wani yaƙi, sai Abbasu yake cewa ya Rasulullah, wallahi ina son in yabe ka ya Rasulullah, saboda shi Abbasu ya san wannan silsila ta manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka yabe ni, kada Allah ya zubar da hakoranka, kada Allah ya saka gura gura. Abbasu yake manzon Allah waɗannan baitoci guda bakwai, yana cewa min qabli halin tafin zalali wa fi mustawda'in haythu yukhsafu al-waraq thumma batta al-bilad la basharu anta wala mudghatun wala alaq wa taharan tarkabu as-safina wa qad aljama nasaban wa ala wal-gharq wa yatanam al-khalil muhtataman وجول فيها فلستها ترك تقبل من سالب إلى رحم إذا مضى عالم بدا نبقو حتى توابتك المهاجم من الحنفة الياء تهتا النبق وأنت لما ولدت أشرقت الأرض وضاءت بنورك الأفق ونحن في ذلك الضياء وفي النور وسبل الرشاد نهترق. اللهم إنا نسألك بجاه المطلوب إنك الماده أن تعظم حظنا من ذلك النور والضياء وأن تهدينا إلى سبيل الرشاد، آمين. Wani mai baiti yana cewa ya Mustafa min qabli nash'ati adamin wal kaunu lam tuftah lahu aghlaq ayrumu khuluqun hanaka ba'dama afana ala akhlaqika al-khallaq. Wancan kasida wanda Abbas dan da wadalle yayi bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya Rasulullah, min qabliha, ai kai tun kafin halitta tun ta kai daɗi ko kuma lale a cikin inuwoyin aljanna. Yana ishara ne zuwa zaman Annabi Adamu a cikin aljanna a lokacin da yake kan fara ganye, a lokacin da Allah ya umarci mala'iku su yi sujjada ga Annabi Adamu. Hasken kuma asali na manzon Allah ne. Allah ya ce wa qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun wa 'allama Adama al-asma'a kullaha thumma 'aradahum 'ala al-mala'ikati wa qala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim. Asalin wannan dai sujjada ta mala'iku hasken manzon Allah ne, saboda kamar da muka faɗa lokaci ne takaitacce, haka Allah ya tsarkake hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har dai zuwa ga Abdullahi walidin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ya inganta wani dare mahaifin manzon Allah ya yi bacci a farfajiyar harami, sai ya mafarki ya ga wasu sarƙoƙi suna fita daga gare shi.
Ɗaya sarƙa a gabas, ɗaya a yamma, ɗaya ta zama bishiya ta tunkare da sama mai koren ganye lif lif lif, amma halittun sama da ƙasa sun zo suna jin inuwa da wannan bishiya. Ko da gari ya waye, mahaifin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tambayi masu fassara mafarki, sai gaya masa hakika gaskiyar fassara mafarkinka, wanda za ka haifa shi ne wanda halittun sama da ƙasa na gabas da yamma za su inuwantu da inuwarsa, shi ne manzon Allah kenan. Ko da Allah Tabaraka wa ta'ala ya so ya fitar da wannan haske na manzon Allah domin ya fito cikin halitta irin ta mutane, amma shi manzon Allah ba irin mutum ba ne. Muhammadu basharun wa laysa kal bashari sirful haqiqi wa rabbuna sammahu. Manzon Allah mutum ne amma ba irin mutane ba ne. Hakikan nan hakika ne na Allah, shi manzon Allah. Ko Muhammadu bashar laula kal bashar bal huwa kal yaquti bainal hajar. Annabi Muhammadu mutum ne amma ba irin mutane ba, bari dai shi diamond ne a cikin tsakanin ainihin baƙaƙen duwatsu. To Allah sai ya nuna zuciyar mahaifin manzon Allah akan yayi aure. Bayan kwada mataye kyawawa masu matsayi sun so mahaifin manzon Allah ya aure su saboda sami wannan albarka ta hasken da yake jikinsa. Kai ya inganta, akwai wata bayahudiya ta san siffar manzon Allah matuƙar siffa, ta ga mahaifin manzon Allah ta ce zo ya lalata da ita, za ta ba shi raƙuma guda 100. Sai ya ce a'a, amal haramu fal mamatu dunahu, ma'ana dan aikata lalata gara na hutu. Ɗa yana kare mutuncinsa da addininsa, ko ya kike nema na da irin wannan al'amari? Haka dai Allah ya kare sirrin manzon Allah daga mahaifin nan nasa. Ana nan a kwana tashi, mahaifin manzon Allah yake gaya mahaifiyarsa, wato kakar manzon Allah kenan, wadda sunanta Fadima, kamar yadda mun sha wannan tarihi. Shi manzon Allah yana da fadimomi da yawa. Kakarsa to wajen mahaifinsa sunanta Fadima, kakarsa to wajen mahaifiyarsa sunanta Fadima. Wadda ta riƙe manzon Allah bayan wafatin Abdulmutallib ita ce Fadima ‘yar Asad, mahaifiyar Sayyidina Aliyu. ‘Yar manzon Allah sunanta Fadima. To wancan mata wadda take Ahlul kitabi ta ga hasken manzon Allah tana so ya lalata da ita, ya ce a'a. Sai shi mahaifin manzon Allah ya gaya wa mahaifiyarsa ki neman min ya mabociyar daraja, mabociyar kima, wadda take ‘yan Qurayshawa, wadda take mashahuriya, ta ce da shi to Allah ya ba albarka ya gana. Sai ta shiga cikin Larabawa rayayyu na kabilun Qurayshawa, babu wadda ta ƙayatar da ita sai Amina ‘yar Wahab. Aka nemi auren Amina ga Abdullahi, kuma aka yi wannan aure a cikin watan Rajab. An ɗau cikin manzon Allah cikin daren Juma'a irin wannan rana ta Alhamis. Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarci mala'ika Ridwan wanda yake kiyaye aljanna, ya ce ya buɗe aljannar Firdausi saboda ɗaukar cikin manzon Allah. Dabbobin gabas sun yi yamma suna bishara suna farin ciki, na yamma sun yi gabas suna bishara, na kudu sun yi arewa, na arewa sun yi kudu, haka nan dabbobin daji, haka nan halittun cikin ruwa, haka duka suka dinga samun murna. Sai da Amina ta ga abubuwa da yawa, irin abubuwa na shawari al'ada ce wa ma ra'atuhu min ajab. Aminatu hina nasab sababatun summa qatarab bi sijratil mubtahili kama tadalla zuhru kama tama al-qasr laha wa halla al-qasr bisanad al-mujaddal wa ghadat al-bihar wa jaffat al-anhar min ajlihi wan nar qad tufi'at min khajali qad manna kul iqbal bi afdal ar-rijal fi afdal al-layali bil balad al-mufaddal. Wato irin abubuwan da sai da Amina ta gani a wadda bai sigi ne ke wani a cikin wannan baitoci. Sai da Amina ta ga abubuwa na mamaki, domin ta ga annabawa manzanni ɗaya bayan ɗaya tun daga kan Annabi Adamu, kowanne yana zuwa yana sallama da manzon Allah yana cikinta, ta tambaye shi kai wane ne? Annabi Adamu ya ce ni ne Adamu.
Baban mutane gaba ɗaya. Ta ce me kake nufi? Ya ce a'a, ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da shugaban mutane, alfaharin 'ya'yan Larabawan Mudar da Rabi'a. To haka irin Annabi Ibrahim shi ma ya zo ya ba da wannan bishara, Annabi Nuhu ya zo ya ba da wannan bishara, Annabi Musa ya zo ya ba da wannan bishara, Annabi Salihu ya ba da wannan bishara, Annabi Idris ya ba da wannan bishara, Annabi Shus har dai Annabi Isa alaihi salam, duk suna ba ta bisharori cewa za ta haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har ita sai da Amina take cewa wallahi a lokacin da zo ciki da Muhammadu ban gane na ɗau ciki ba, kawai na ga dai bana al'ada ne. Sai wata rana ina tsakanin bacci da faɗake, abinda malaman suke kira waƙi'a, sai na wani mutum ya zo ya ce shin kin san kin ɗau ciki da Muhammadu Rasulullahi kuwa? Sannan wannan mutum bai sake zuwa ba sai da haihuwa ta ta kusa ya zo yake cewa da ni urizu bil wahidi wa min sharri kulli hasidin thumma sammihi Muhammada. Idan kin haife shi ki ce kina neman Allah ɗaya ya tsare shi daga sharrin mai hasada, sannan ki sa masa suna Muhammadu. Ya inganta a shekarar da aka kai cikin manzon Allah ba haifi ‘ya'ya mata ba, ‘ya'ya maza aka dinga haifa saboda girmamawa ga sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Akwai abubuwa na mamaki kamar ƙoramar Sawata ta daina gudu, da wani lokaci ya ga ƙoramar ta kafe. Akwai wutar Farisa wanda ake bautawa shekara 1000, wannan wuta ba ta taɓa mutuwa ba, amma a dalilin zuwan manzon Allah sai wannan wuta ta mutu. Akwai katangun sarkin Kisra sun tsatsage, kambin kansa ya faɗi a lokacin da manzon Allah yana wata 8 a ciki. Da ya tambayi malaman Yahudawa suka ce hakika haihuwar ɗan Adana ce ta kusa, wanda yana da alama a cikin Attaura da Injila da kuma littattafai waɗanda aka saukar kafin zuwan manzon Allah. Tunda Allah ya faɗi siffar annabi a cikin littattafai ya ce allazina atainahum alkitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Hakika waɗanda muka ba su littafin Attaura da Injila sun san siffar manzon Allah kamar yadda suka san siffar yayayensu. Haka kan Allah ya faɗa daman a cikin Alƙur'ani ya ce Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffari rahama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari as-sujud dhalika mathaluhum fi at-taurah wa mathaluhum fil injili kazar'in أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. Wannan aya tana bayanin sirrin annabi da yadda yake a cikin littattafai da farko da kuma yadda Allah ya tabbatar da sunan manzon Allah a cikin Alƙur'ani. Wata dai sai da Amina haka ta dinga gani, ta ga abubuwa da yawa, ta ce ba ta ji ciwon jiki ba, ba ta yi amai ba, ba ta sha wahala ba, har dai haihuwar sai da Amina ta kusa, kamar yadda na gani lokaci ya riga ya ja, ta ce tana cikin gida a zaune a lokacin sa'ar Muttalib sun tafi ainihin hidimar da suke ta al'ada, yana Ka'aba aka haifi manzon Allah. Da aka haifi manzon Allah ma, kafin zo maganar mata yadda sai da Amina ta gani. Bayan an haifi manzon Allah, Abdul da ya sa masa suna Muhammadu. Shi za ku faɗin su ne ya kawo wanda yake cewa ahlan biyawmi sunni Muhammadan khayr rasmi ramzan liman amala ismi min jaddihi li anjali bi hamd al-awwalin lahu wal akhirin wa kana la yaqina min al-karim al-mufdal. Yana cewa matan la da ranar da aka sa manzon Allah suna Muhammadu. Wata sai da Amina tana cikin gida ita kadai, sai ta ga wani tsuntsun fari ya zo ya shafi kirjinta, sai ta ga gabacin duniya da yammacin duniya, aka kawo mata abin sha fari ta sha, sai ta ga tuta an shimfiɗa ta tsakanin sama da ƙasa wanda ake kira dibaji. Sai da Amina Allah ya yi mata hijabi, sai ta ga mala'iku sun zo da farar shiga da kofuna a hannunsu na azurfa. Can sai da Amina sai ta ga wasu mataye sun kewaye ta sun zara mata ido. Sai da Amina ta ce sai ni ce a'a, to ku daga ina na san ku, ya kuka san da ni a nan? Sai ta ce kada ki damu, ni sunana Asiya.
Wannan mumina ta zamanin Fir'auna kenan, wacce Allah ya gina mata gida a aljanna. Sai kuma ta ce, ni suna na Maryam ƴar Imrana, mahaifiyar Annabi Isa kenan. Ragowar waɗannan mata kuwa yawon ne. Daga nan aka zo sai da Amina da farin abin sha ta ɗauka ta sha, sai haske ya haska gare ta, sai ta tafi tutoci guda uku ababen kafawa. Ɗaya tuta an kafa ta a gabas, ɗaya a yamma, ɗaya an kafa ta a kan Ka'aba, sai ta haifi manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Ku rikiya bisa daga dagan ku, muna girmamawa ga wanda halittun Allah, mutane da aljanu da mala'iku suke girmamawa, shine sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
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 Assalamu alayka ya sayyidi ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka ya man ahabbahu Allah wa ittaba.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka ya man ittabahu mawlahu li nafsihi fi sabiq al-azali wa nabba.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal muqarrab al-mabrur.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal mu'ayyid al-mansur.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal sayyid al-madhkur.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal waliy al-mashhur.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal mamduh al-mashkur.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal mubarak al-mazur.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal habib al-farim al-masrur.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal wari' az-zahid.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal haqqu ash-shahid.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal sari' al-majid.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal raki'u as-sajid.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal nasiku al-abid.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal shakiru al-hamid.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal khashi'u al-khadi.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal khaif al-mutawadi.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal qanit adh-dhakir.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal mansur an-nasir.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal jalil al-jamil.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Sallallahu alayka wa ala alika wa sallam.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Sallallahu alayka wa ala alika wa sallam.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Uwa, wannan mawkifi mawkifi ne na amsa addu'a. Duk wanda yake neman wani muradi a gurin Allah, yake da buƙata, to ya shagalta wajen gaya wa Allah bukatunsa kuma ya tawassali da manzon Allah. Yana karɓa addu'ar ainu talazzuzi. Shi fa manzon Allah shine wanda in ka kirawo sunansa kai tawassuli kace Allah ya ma abu dan manzon Allah, baka taba Allah hada Allah da manzon Allah, Allah bai ma abu ba. To a shagalta, Allah ya bar mu da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya bar mu da ƙaunar alayen manzon Allah, albarkacin manzon Allah, ya bar mu da girmama matayensa gaba ɗaya da dukkanin sahabbansa da dukkanin bayin Allah na gari. Allah ya mana albarka, Allah ya mana albarka, Allah ya mana albarka. Duk wanda ya zo wannan guri, Allah ya biya masa muradinsa, Allah ya biya masa bukatunsa, mazaje da mataye, ‘'yan mataye waɗanda ba su yi aure ba, Allah ya ba su mazaje na gari, mazaje waɗanda ba su yi aure ba suke nema, Allah ya ba su mataye na gari. Allah, mana roƙonka alfarmar sayyidina Rasulullah, wannan.
Gari na Kakurin da wannan ƙasa ta Kakurin, Allah ya zazzabo alhairi da albarka a cikin wannan masarauta. Shi ranka ya daɗe wanda ya shi ne yake assasa wannan taro na manzan Allah da mataimakansa, Allah ya saka musu da alhairi, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ji kan magabatansa, alfarmar sayyidina Rasulullah. Matsaloli da ake fama da su a Najeriya na sace-sace da kashe-kashe da rashin zaman lafiya, Allah ya ba mu zaman lafiya a Najeriya. Allah ya ba mu zaman lafiya a arewacin Najeriya. Allah ya ba mu zaman lafiya a jihar Kano. Allah ya ba mu ci gaba da kasuwancinmu da iliminmu da komai namu na ci gaba a jihar Kano. Allah ya tabbatar mana da shi. Wannan karamar hukuma ta mutu Ungogo, Allah ya kara mata albarka, alfarmar sayyidina Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allah ya ji kan iyayenmu, ya gafarta musu, ya saka malamanmu da malaman malamanmu da alkhairi, da shehananmu da shehannan shehananmu. Waɗannan tsadaddaki na rayuwa da ake fama da su na masarufi, Allah ya rangwanta mana, Allah ya rangwanta mana, kuma Allah ya lamunce mana abun saya, kamar yadda muke faɗa a kowane lokaci. Malamai masu hikima suna cewa duk arahan kaya in baka da abun saya yayi tsada, kuma dukkanin tsadarsa idan Allah ya lamunce ma kai za ka iya sayan sa cikin sauƙi. To Allah ya kawo mana sauƙi kuma Allah ya ba mu abun saya, alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Muna kamun kafa da sirrin manzon Allah, da azkan manzon Allah, da salatin manzon Allah, da sallar manzon Allah, da azumin manzon Allah, da hajjin manzon Allah, da umaran manzon Allah, da dukkanin ibadun manzon Allah. Allah ya ba mu zaman lafiya. Wannan jihar Kano, Allah ya ba mu zaman lafiya da ci gaba. Duk waɗanda suke da ainihin ƙoƙarin yin kutun gwila a cikin ci gaban Kano, Allah ya mana maganin su, Allah ya mana maganin su, farman sayyidina Rasulullah. Allah ya saka wa dagaci da alkhairi, Allah ya ji kan magabatan su. Zan miƙa abin magana gare shi domin ya ainihin godiya kuma ya sake roƙa mana Ubangiji da bakin su masu albarka. Ko da yake ban san MC din ba, ba za a miƙa. Eh, na to Mala Halilu. To Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sada shi da manzan Allah, Allah ya haska kabarinsa, alfarmar sayyidina Rasulullahi. To na ba sanan wannan.
Dukan godiya dai ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, tsira da amincin Allah ƙara tabbata ga biyayyen halitta a wannan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna godiya ƙwarai da gaske ga Allah dai da ya ba mu wannan lokaci kamar ya maimaita mana yadda ake yi a dukkanin shekara, kuma Allah Ubangiji ya ba malamanmu da dama suka zo suka ba da gudunmawa a wannan guri. Malam, Allah ya saka da alheri. Shi wannan bawan Allah da aka ce Allah ya masa rasuwa, shi ma abokin haɗin mu ne na tafiye-tafiye a maulidi, a ko'ina za mu je muka haɗu da kuɗi. Gaskiya mun yi babbar asara a wannan yanki. Allah Ubangiji, Allah ka gafarta masa. Malaman da suka zo suka ba da gudunmawa a wannan guri, Allah ya saka kowa da alkhairi. Kuma malam, kai ma Allah ya saka maka da alkhairi. Allah Ubangiji dai ka ba mu da manzon Allah. Allah Ubangiji, kamar yadda aka roƙo dukkanin abubuwan da aka yi tawassali da manzon Allah, to Allah Ubangiji ya karɓa mana. Malaman duk da suka zo wannan guri, kowa da kowa ya zo wannan guri, maza da mata, Allah Ubangiji ya mai da kowa gida lafiya. Allah ya saka kowa da alheri. Allah ka haɗa mu a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alhamdulillah, yan uwa, kamar yadda aka ce idan an shafa da addu'a za a zauna, za su raba hadiya da za su ba mutane gwargwadon yadda ta sauwaka. To idan mun zauna din za mu ci gaba da baitoci har mu ga an gama raba din, saboda na fahimci su yan waɗannan nahiya ba sa so da na gama in tafi. Sai ce sai na zauna an gama ɗan sallama mutane. To na yadda zan ɗan zauna da cikin yan mitoci insha Allah. Wa kabirina wa sagirina wa zakarina wa unsana wa hurrina wa abdina wa hadirina wa gawina wa qayina wa qasina. Alayka salatu Allah, alayka salam Allah.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
Alayka salatu Allah, alayka salam Allah.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
Alayka salatu Allah, alayka salam Allah.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
Alayka salatu Allah, alayka salam Allah.
عليك صلاة الله عليك سلام الله.
غرامي وصوتي للنبي الذي ما نصيحته والهم في ذاته.
الله عليك صلاة الله عليك سلام الله.
غرامي وشوقي للنبي الذي ما نصيحته والحب في ذاته.
عليك صلاة الله عليك سلام الله.
حبيبي حبيب الله دار محمد وذاك دواء القلب إن ذاك أو ما.
عليك صلاة الله عليك سلام الله.
محبته قوت القلوب ورات من الهم والآذان والحب موترا.
عليك صلاة الله عليك سلام الله.
فلا يا رسول الله وجهت
وجهتي إليك وكل دار إن أرد أرد. عليك صلاة الله عليك سلام الله.
فلا عودة في النائبات للأرض والمطلوب ذاتك واللقاء.
سواكم عليك صلاة الله عليك سلام الله.
وما لي إلا أحمد وسهابه وذاك الغم لا يزال
وينقل. عليك صلاة الله عليك سلام الله.
وما لي إلا
أحمد وسهابه وذلك كنز لا يزال وينقل. عليك صلاة الله عليك سلام الله.
وما لي إلا أحمد
وسهابه وذلك كنز لا يزال وينقل. عليك صلاة الله عليك سلام الله.
أبو بكر العالي الإمام وسيدي أبو حسن الفاروق للدين.
الله الله عليك صلاة الله عليك سلام الله.
عثمان ذو النورين والليث سيدي أبو حسن المرهوق والدار يقترى.
عليك صلاة الله عليك سلام الله.
عليه صلاة الله ثم سلامه بها تلي فوق الحديد ومن لا أرى.
عليك صلاة الله عليك سلام الله.
عليه صلاة الله ثم سلامه بهذا نسيب
من حب أحمد قدره. عليك صلاة الله عليك سلام الله.
عليه صلاة الله ثم سلامه بهذا نسيب حب أحمد قدره.
عليك صلاة الله عليك سلام الله.
عليه وعلى آل الكرام وصحبه وما أنفقوا دين النبي ومن قبل.
عليك صلاة الله عليك سلام الله.
لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله الله.
الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله الله.
الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله الله.
الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله الله.
الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله الله.
الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله الله.
الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله الله.
الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله
الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله الله.
الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله الله.
سرنا بسر قبل ليس يوقظ فطار رسول الله بالسر يلفظ.
الله لا إله إلا الله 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 لا إله.